الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 21 a karatu da muke gabatarwa littafin Ashifa na Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. A yau za mu ci gaba a tsakanin shafi na 34 zuwa 36 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na farko akan rantsuwa da Annabi Muhammad. Za mu shiga babi na huɗu, ƙaramin babi na huɗu shi ake nufi da alfaslu rabi'u. Yana daga cikin babuka waɗanda Alƙadi ya ware su a farkon littafinsa don bayyana dalilai masu nuna cewar Allah subhanahu wa ta'ala shi kansa, Allah shi kansa ya girmama Annabi Muhammad. Don haka yasa ya fara gabatar da waɗannan babuka a farkon littafin. Idan akwai wanda ya kamata a fara gabatar da bayaninsa, idan ana magana akan girmamawa ga manzon Allah, babu shakka girmamawar Allah da ya ma Annabi Muhammad ita ce farkon abin da ya kamata a gabatar a littafi. Wannan dalilin yasa ya jera waɗannan babuka ɗaya bayan ɗaya. A wannan babi na huɗu ya ce, fi ƙasamihi ta'ala bi azimi qadarihi. Dalili da yake nuna cewar Allah Maɗaukaki ya girmama Annabi Muhammad da kansa ya zo ta rantsuwa da shi Allah Maɗaukaki ya yi da girman kimar manzon Allah, bi azimi qadarihi. Shi da kansa Allah ya rantse da Annabi Muhammad. Wannan ya bayyana ƙarara a Suratul Hijri aya ta 72. Shine ya ce qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka ya kai Muhammad, innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Lallai su kafirai suna cikin batan su, suna ɗimuwa. Kalma ta ya'mahun daga al'amahu aka ɗauko ta. Al'amahu shine at-tahayyur wa taraddud. Kafirai suna ɗimuwa, saboda haka yasa kafiri rayuwarsa a cikin waswasi yake, a cikin shakka yake, ba shi da yaƙini. Wannan shine ma'anar ya'mahun, yatahayyarun, yataraddadun. Allah ya rantse da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kafirai a cikin bata ɗimuwa suke yi. Kuma wannan shi ya nuna maka cewar duk wani kafiri da ka gani ba shi da yaƙini da addininsa. Babu mutumin da yake da tabbatarwa ga addininsa sai musulmi, shine wanda baya shakka akan al'amarin addini.
Kalma ta al'amahu ma'anarta at-tahayyur, wanda ya zo a as-sihahu tajul lugha na al-imam jauhari, wanda ya rasu a hijira ta 393, kamar shekara 1052 da suka wuce. Wannan ayar, ita wannan aya, suratul hijiri aya ta 72, mun gabatar da sharhi a kanta a darasin Fathul Majid na 92 da darasin al'adabul mufrad, littafin al'adabul mufrad, darasi na 176. Ba shakka tana cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suka bayyana darajar manzon Allah. Mu ci gaba. Ya ce ittafaqa ahlut tafsir, duk malaman tafsiri sun yi ittifaki. Malaman tafsiri gaba ɗaya fahimtar su ta daidaita fi haza, game da ita wannan aya, annahu qasamun, rantsuwa ce, min Allah jalla jalaluhu, daga Allah wanda ya cancanta a girmama. Allah subhanahu wa ta'ala rantsuwa ya yi bi muddati hayati Muhammadin, da tsawon rayuwar Annabi Muhammad. Ya ce Allah ya rantse ne da tsawon rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita wannan aya. Saboda ka idan ma akwai ayar Alkur'ani da ake samun saɓani ta wajen fassarar su ayoyin Alkur'ani, to wannan ba ta cikin su. Ita wannan ayan an samu ittifaƙin malaman tafsiri karkab, sun yarda cewar Allah yana rantsuwa ne da tsawon rayuwar Annabi Muhammad. Sai cewa asluhu dammul aini, asalin kalmar al'umuru ana rufu'an ainu min al'umuri, al'umuri, kalma ta al'umur, walakin ha futihat, sai dai a nan sai aka yi mata fatha, la'amruka, an yi mata fatha li kathratil istimal, saboda yawan amfani da ake da ita. In ka duba littafin Lisanul Arab a mujallar na 10, shafin 277, Ibn Manzur ya kawo wasu kamar uku da ake amfani da su ta wajen furta ita wannan kalma. Akan ce mata al'amuru, akan ce al'umuru, sannan akan ce al'umuru a ɗaura mimun, ko dai a sanya ma ainun fatha, ko a sa masa bamma, sannan mimun ya taho da bamma, ko a sa masa bamma, mimun ya zo da ɗauri. Waɗannan kalmomi guda uku duka ma'anarsu guda ne, alhayatu. Shine sai ya ce wa ma'anahu, mu ci gaba, ma'anarta me ma'anan al'umur? Wato Allah yana cewa la'amruka, ina rantsuwa da tabbatarka, shine baqa'ika ya Muhammad, ina rantsuwa da tabbatarka da rai. Wakila kuma aka ce wa aishika, ina rantsuwa da abin da rayuwarka ta dogara da shi. Wakila kuma aka ce wa hayatika, ina rantsuwa da rayuwarka. Wato akwai bambanci a tsakanin al'aishu da kuma alhayatu, wanda za ka riƙa ganin su a kalmomi na Larabci kuma a littafai daban-daban. Akwai abin da ya bambanta su, al'aishu da kuma alhayatu. Wannan za ka gani a littafin Alfuruqul Lugawiyya na Ibn Abu Hilal al-Askari. Dama ya rubuta littafin saboda bambanta wasu kalmomi da suke ɗaukan ma'ana iri ɗaya a Larabci. In ka dubi shafin 118, ya ce innal Aisha ismun lima huwa sababul hayat min al-akli wa shurbi. Da Larabci idan aka ce al'aishu, shine abin da rayuwar ta dogara da shi, kamar misali abincinka, abin shanka, wannan shi ake nufi da al'aishu. Wa shahidu fi qawlihim, don haka Larabawa sukan ce ma'ishatu fulanin min kaza, ma'ishatu fulanin min kaza, wani hanyar abincinsa kaza ne. Kaga alma'isha ake kawo, ba a kawo kalmar hayatuhu. Amma idan aka ce alhayatu, ana nufin rayuwar mutum ita kanta. Saboda haka idan aka ce al'aishu, abin da rayuwar ta dogara da shi. Don haka yasa kalma ta al'umur sai ta ɗauke su gaba ɗaya, da baƙa'ul insan, da aishul insan, da hayatul insan.
Wannan yake nuna rayuwar annabi tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta babu sashin da yake da muni. Domin idan Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah, kaga kenan Allah ya rantse da tabbatar annabi yana da rai, ya rantse da hanyar abincin manzon Allah, ya rantse da tsawon shekarun manzon Allah, tun daga farko har zuwa ƙarshe babu sashi mai muni. Domin inda akwai sashin da yake da muni, Allah ba zai kawo kalma ta al'umur ba. So saboda haka yasa Alqadi Iyadu ya ce wa hazihi nihayatu ta'zim, wannan ita ce makuran girmamawa, makura ta girmamawa. A ce Allah Maɗaukaki ya rantse da rayuwarka, ka san ko rayuwar idan akwai dauɗa Allah ba zai rantsuwa da ita ba. Wa gayatul birri, wannan ita ce makura. Ya ce nihayatu ta'zim, wannan shine ƙarshen girmamawa. Wa gayatul birri, wannan ita ce makura na kirki, wa tashrifi, da kuma girmamawa ga ɗan adam. Babu wata girmamawa da Allah zai ma ɗan adam wanda ya wuce wanda ya yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya gabatar da wannan saboda ya nuna maka darajar da annabi ya samu a wajen Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya kawo dalilai, tunda ya kawo fassara. Idan muka karanta ayar Alqur'ani akwai buƙatar mu samu fassarar magabatanmu. Wannan ita ce aqidar salafus salihi. Duk inda ka ga aya ta Alqur'ani, kar ka fara gabatar da fahimtanka sai ka samu fahimtar sahabban manzon Allah. Don sahabbai su suka rayuwa da manzon Allah, me suka fahimta game da wannan aya? A dawo tabi'ai, a dawo ga tabi'ut tabi'in, har dai a iso inda za ka sanya naka fahimta. Sai ya ce ƙala Ibnu Abbasin, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, shi yasa ya ce radiyallahu anhuma. Ga fassarar da sahabi manzon Allah ya yi, ma khalaqa Allahu ta'ala. Abdullahi bin Abbas ya ce Allah bai taɓa halitta ba. Da ya kawo kalmar ma khalaqa sai ya ce wa ma zara'a, Allah bai taɓa tsirar da wata shuka ba. Wa bara'a nafsan, Allah bai taɓa tsara wani rai ba, halitta na rai, akrama, wanda ya fi daraja alaihi a wajen Allah, min Muhammadin, fiye da annabi Muhammad, in ji Abdullahi bin Abbas. Saboda wannan rantsuwar kadai da Allah ya yi da annabi Muhammad. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce wa ma sami'tullaha, ni ban taba jin Allah ta'ala maɗaukaki a ƙasama yayi rantsuwa bi hayati ahadin, da rayuwar wani ba, gairahu, in banda manzon Allah. In ji Abdullahi bin Abbas ya ce ban taba ji ba. Allah ya kara masa yarda. Sai ce wa qala Abul Jauza'i, to tunda ya kawo fassarar sahabi sai ya gangaro ƙasa kaɗan, sai aka zo ga tabi'ai kenan. Shi Abul Jauza'i, wannan alkuniyarsa ce, sunan shi Ausu bin Abdullah Arraba'i al-Basri, malami ne da yake cikin Basra, min kibaril ulama, yana daga cikin mafi girman malamai da aka yi a tarihin musulunci. Ana kiransa Abul Jauza'i. Ya yi rayuwarsa a Basra, ya yi karatu wajen Aisha, wajen Abdullahi bin Abbas, wajen Abdullahi bin Amr bin al'asi, wanda duk sahabban manzon Allah ne. To kaga da ya kawo mana fassarar sahabi sai dawo ga fassarar tabi'i. Shi kuma tabi'i me ya ce? Ma aqsama Allah ta'ala, Allah bai taɓa rantsuwa ba, bi hayati ahadin, da rayuwar wani, gaira Muhammadin, in banda annabi Muhammad. Me yasa? Li'annahu akramul bariyati indahu, saboda annabi Muhammad shine mafi darajar halittun Allah a wurinsa. Kaji dalilin da yasa wanda yake nuna mana annabi ya fi kowa daraja. Kaga an samu fahimtar sahabi da kuma tabi'i. Wanda wannan dalili in ka dubi littafan tafsiri kusan duka za ka gani. Kamar misali Ibn al-Arabi, al-Imam Ibn al-Arabi ya rasu a hijira ta 543, shekaru 902 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama.
Yana da littafin Ahkamul Qur'an daga cikin littafai masu daraja inda ta wajen bayyana hukuncin Alqur'ani, yana juz'i na 3 shafi na 105. Ibn al-Arabi ya ce qala al-mufassiruna bi ajma'ihim, kaga kamar inda Al-Qadi Iyad ya faɗa, shi ma haka Ibn al-Arabi ya ce al-mufassiruna bi ajma'ihim, duk malaman tafsiri karkab abin da suka ce aqsama Allahu huna bi hayati Muhammadi. Anan a wannan aya ta 72 ta suratul Hijri, Allah ya rantse ne da rayuwar Annabi Muhammad. Me yasa Allah ya rantse da rayuwar Annabi? Tashrifan lahu, saboda daraja manzon Allah, saboda daraja manzon Allah. Anna qaumahu min Quraish, Ibn al-Arabi ya ce Allah yana tabbatar ma Annabi Qurayshawan nan, kafiran nan da suke Makka tare da shi, fi sakaratihim, a cikin bata suke, ya amahuna, kuma suna ta ɗimuwa, wato fi hairatihim ya taraddadun, suna kai kawo a cikin waswasi da shakka. Wato Allah ya tabbatar ma Annabi duk kafiran da ke Makka, manzon Allah kare damu da su, bata suke kuma babu wanda baya cikin shakka. Allah yake gaya wa manzonsa. Kalu ya ce, suka ce to malaman tafsiri suna kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, shine wanda Alqadi Iyad ya kawo a littafin Ashifa, cewa Abdullahi bin Abbas ya ce ma khalaqa Allahu wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama alaihi min Muhammadin. Babu halitta da Allah ya taɓa yi, kaga kenan ba ma cikin mutane ba, ba ma cikin mutane ba, don in ka dubi bayanin Abdullahi bin Abbas yana nuna Allah bai taɓa yin halittan da ta kai darajar Annabi Muhammad ba. Kuma magana ce ta sahabin manzon Allah, kaga babban magana ce. Idan kana maganar kuma sahabin wanda ya fi kowa sanin Alkur'ani shine Abdullahi bin Abbas, yana cewa wa ma sami'tu Allah aqsama bi hayati ahadin gairahu, ban taɓa jin Allah ya yi rantsuwa da rayuwar wani ba in ban da rayuwar manzon Allah. To shi Ibn al-Arabi da ya kawo hujjar malaman tafsiri akan cewa ita wannan ayan Allah yana rantsuwa ne da rayuwar Annabi, me hujjar su? Hadisin Abdullahi ibn Abbas. Da ya kawo hadisin Abdullahi ibn Abbas, sai Ibn al-Arabi ya ce wa haza kalamun sahihun, wannan magana gaskiya ce, ingantacciya ce, kaga ya tabbatar kenan. To shi Ibn al-Arabi shekararsa 902 rabonsa da duniya. In ka gangaro za ka samu Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi kuma daga baya Allah ya kawo shi, ya rasu a hijira ta 751, shekara 694 rabuwansa da duniya. Yana da littafi musamman da ya rubuta akan rantsuwan Alqur'ani, sunan shi At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an. In ka dubi shafin 429 a littafin nashi, don littafinsa babu ma wanda aka rubuta kafin shi, shi ya fara rubuta littafi a kai. Duk wani wanda ka ga littafi za ka samu a bayan shi ne. Na'am, akwai littafin al'imamu Nawawi, amma ba a kan rantsuwa ba ne. Shi Ibn al-Qayyim Jauziya ya rubuta littafin ne akan bayanin rantsuwoyi waɗanda suka zo a cikin Alkur'ani. To sai ya kawo wannan aya ta 72 ta suratul Hijri, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Yace aksarul mufassirin min as-salaf wal khalafi. Shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mafi yawan malaman tafsiri tun daga na farko har na baya, to sai ya ce kai la yu'rafu an as-salaf fihi niza'un. Kaga da yana nuna kamar an taba samu wani malami da yake da wata fassara daban, ƙarshe sai ya ce ba ma haka ba, ba a taɓa samun wani malami a tarihin musulunci wanda ya yi fassara da ta saba ma wannan ba. Ita wannan ayin fassara ɗaya ce ta samu a wajen malamai masana Alƙur'ani tun daga zamanin farko har zuwa zamanin shi. Ya ce anna haza qasamu min Allah bi hayati rasulihi. Ita wannan ayan Allah yana rantsuwa ne da rayuwar Annabi Muhammad. Da ya faɗi wannan sai ya ce wa hadha min a'zami fada'ilihi. Idan kana cewa Annabi Muhammad yana da falala, idan da zaka zauna kana ƙirga falalan manzon Allah, sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce to wallahi ayan nan Tana cikin mafi girman falalar manzon Allah, mafi girman falalar. Shi yasa Alqadi Iyad ya kawo ta a farkon littafi kafin ma a yi nisa, saboda ya rubuta littafin ne don bayanin darajar manzon Allah, amma sai ya kawo wannan a farko. Wa haza min a'zami fadailihi, mafi girman falala da annabi ya samu. Sai ce an yaqsima rabbu azza wa jalla bi hayatihi, a ce Allah ya rantse da rayuwarsa. Wa hazihi maziyatun la tu'rafu li ghairihi, wannan wata karama ce, wani girma ne wanda ba a taɓa sanin wani mutum da ya samu irinta ba, ba a taɓa sani ba. To idan ka dawo bayanin Ibn al-Arabi har yanzu a littafin Ahkamul Qur'an, yana juz'i na 3 shafi na 89, sai ce to akwai abin lura a nan. Inna Allah ta'ala yuqsimu bima sha'a min khalqihi. Shi wannan tsarin Allah ne. Allah yana rantsuwa da abin da ya so daga cikin halittunsa. Saboda haka zaka ga Allah ya rantsuwa da rana, Allah yana rantsuwa da abin da ya so cikin halittunsa. Amma wannan shi Allah shi kadai ke da wannan iko. Wa laysa li khalqihi an yuqsimu illa bihi. Amma duk halittun Allah babu mai ikon yayi rantsuwa sai da shi Allah. Saboda kar ka ɗauka don Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah, kai ma daga yau za ka ringa rantsuwa da rayuwar annabi. Wa babu. Ibn al-Arabi ya ce Allah yana da iko ya yi rantsuwa da abin da ya so cikin halittansa, amma kai baka da iko ka rantse da wani sai Allah. Me yasa? Saboda shi kansa manzon Allah ya faɗa ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda ya zama mai rantsuwa ne, to dole ne ya rantsuwa da Allah ko ya shiru. Haka annabi ya faɗa. Manzon Allah ya ce duk wanda zai yi rantsuwa, to rantsuwarsa ya yi ta da Allah. In ba zai da Allah ba, to ya bar rantsuwar ma kawai, ya yi shiru. Saboda idan ya ƙara, ƙarshen ta zai zama shirka yake da Allah. Fa in aqsama bi ghairihi, idan ko mutum ya rantse da wani wanda ba Allah ba, fa innahu asimin, to yayi zunubi. Aw qad ata makruhan ala qadri darajatil qasami wa halihi, ana la'akari da yanayin rantsuwan da yayi. Al-Imam Malik, Allah ya mishi rahama, yayi gargaɗi saboda wannan rantsuwa da Allah ya da rayuwar Annabi Muhammad. Sai ce innal mustad'afina min ar-rijali wal mu'annisin minhum yuqsimuna bi hayatika wa bi aishika. Zaka samu mutanen da suke da rauni, masu raunin addini, zaka samu waɗanda ba su kulawa da addini suna rantsuwa da rayuwar mutum. Sai ce wa laysa min kalami ahli dhikri, masana sun hana. Wa in kana Allahu aqsama bihi fi hadhihi al-qissa, ko da shike shi Allah ya rantse da Annabi Muhammad a nan, fa zalika bayanun li sharafin manzila. Me yasa Allah ya rantse da rayuwar Annabi? Saboda ya bayyana mana darajar manzon Allah, tunda ya aiko mana Alqur'ani, muna karanta Alqur'ani. To shi Allah yana da hikima, yana da ilimi, sai Allah ya saka rantsuwar shi da Annabi. Idan kana karanta Alqur'ani sai ka iso nan, babu shakka za ka waiga ka yi tunani, mutumin da ya zo da littafin nan ne fa Allah yake rantsuwa da shi. Babu shakka wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Wannan ita ce hikimar da ta sa Allah ya saka rantsuwarsa da Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani. Al'imamu Malik ya ce bayanun li sharafil manzila wa sharafil makanati fala yuhmalu alaihi siwahu. Saboda ka shi Allah kaɗai yake da iko ya rantse da Annabi Muhammad, amma babu mai ikon ya rantse da manzon Allah. Wala yuhmalu alaihi siwahu wala yusta'malu fi ghairihi. Kar a yadda a ɗauki irin wannan misali da ya zo a cikin Alƙur'ani mutane su ce za su yi aiki da shi a tsakaninsu. Al-Imam Malik ya ce wannan haramun ne, za a koma saba maganar manzon Allah. Shi musulunci baya warware sashinsa. Annabi shi ya kawo mana Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani muka samu Allah ya rantse da rayuwarsa. Manzon Allah kuma da kansa bai bar duniya ba sai da ya gargaɗi ya ce man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda ya kasance zai yi rantsuwa, to rantsuwansa ta kasance ga Allah. To ba shakka bayanin Ibn al-Arabi ba shi ya fara yin ta ba, ba shi ya fara yin sa ba. In ka dubi tafsirin al-Imam tabari Al-Imam Tabari a littafinsa Jami'ul Bayan, ita wannan ayan da muke karantawa, ya kawo labari wanda yake bi sanadin hasanin an Qatada bin Di'ama, wanda tabi'i ne. Sannan ga hadisin Abdullah bin Sarjis wanda sahabi ne, da kuma hadisin Anas bin Malik wanda shi ma sahabi ne. Sun tabbatar da wannan ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Akwai daga cikin jikokin Muhammad bin Abdul Wahab da ake kira Sheikh Suleiman bin Abdullah, mai littafin Taysirul Aziz Al-Hamid, wanda ya akan tauhidi, in ka dubi shafin 405, ya ce yuqsimu bima sha'a min khalqihi, shi Allah yakan yi rantsuwa da abin da ya so na halittunsa, wa huwa dalilun ala azamatil muqsamu bihi wa tashrifahu. Me yasa Allah yakan rantse da halittu? Allah yakan yi rantsuwa a cikin Alkur'ani da abubuwa da yawa, saboda me? Ya ja hankalinmu mu dubi wannan halittar, mu gane kuduran Allah. Idan Allah ya rantse da rana, wa shamsi wa buhaha, ai ya rantse ne saboda ka dubi halittar rana, sannan ka kudurta iko na Allah a zuciyarka, ka suranta kuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. Don halittar rana ya ishe ka ka gane girman Allah da ilimin Allah da kuduran Allah. So duk abin da Allah ya yi rantsuwa da shi, yana rantsuwa ne saboda ya nuna mana azamatul muqsam bihi, girman abin da aka yi rantsuwan da shi, wa tashrifahu, da kuma darajar wannan abin, darajar wannan abin a duniya. In ka ɗauki rayuwar manzon Allah, to wallahi duniya ba mu san yadda za ta yi ba a yau. Da a ce babu Annabi Muhammad, ka suranta yaya duniya za ta zama a yanzu da yake ma muna tare da albarka na karantarwa manzon Allah, wanda shi yasa rayuwar ta ɗanyi daɗi. Me ya tsammanin ka inda Allah bai aiko Annabi Muhammad ba? Babu shakka ba a taɓa samun ɗan adam a duniya wanda ya gyara ta, ya samar da maslaha, aka ji daɗin zama a doron ƙasa ba in banda Annabi Muhammad. Saboda ka yasa Allah ya rantse da rayuwarsa don mai hankali ya tunani. Allah ka samu iya. A littafin Adwa'ul Bayan, tafsirin Muhammadu Al-Aminu Shinkiti, shi ma game da ita wannan aya ya ce Allah ya ce la'amruka. Me ma'anar la'amruka? Sai ce ma'anahu uqsimu bi hayatika, ina rantsuwa da rayuwarka ya kai Muhammad, shine ma'ana. Wallahu jalla wa ala lahu an yuqsima bima sha'a min khalqihi. Kusan duk malaman tafsiri sun tabbatar da wannan, Allah kadai yake da ikon yayin rantsuwa da duk abin da ya so cikin halittunsa. Walam yuqsim fil Qur'ani bi hayati ahadin illa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani ba za ka taɓa samun guri wanda Allah ya rantsuwa da rayuwar wani ba in banda Annabi Muhammad. Sai ya ce wa fi zalika min at-tashrif lahu, babu shakka wannan ya tabbatar da darajar manzon Allah ma la yakfa, wanda baya kuya ga duk mai karanta Alqur'ani. Duk mai karanta Alqur'ani ya san wannan daraja ce ga manzon Allah. Shi ma sai ya ce wala yajuzu li makhluqin an yahlifa bi ghairillah, amma haramun ne ga duk wani dan adam ya rantsuwa sai da Allah kadai, saboda wancan hadisi da aka samu, hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, wanda ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana a yi rantsuwa da wani in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu kaifa yustahlaf, sunan babin kenan, yaya ake rantsuwa, yaya ake rantsuwa. Sai kawo hadisin, shine hadisi na 2679. So wannan babin da muke karantawa, Alqadi Iyad ya ware shi ne saboda ya nuna Allah ya yi rantsuwa da rayuwar annabi ba a wuri ɗaya ba a cikin Alƙur'ani. Sai ya nuna ci amma wannan shine number one, aya ta 72 ta Suratul Hijri. Wannan babu ko shakka, kamar yadda karatu ya bayyana, kamar yadda shi kansa Alqadi Iyad ya faɗa, ittafaqa ahlu tafsir, duk malaman tafsiri sun yadda Allah ya rantse da rayuwar Annabi Muhammad. To sai na biyu, shi ma kuma rantsuwa ne Allah ya yi da Annabi Muhammad, amma wannan bai fito ƙarara ba, kaga kenan bai samu hujja kamar bayani na farko ba.
Bayani na farko ya samu hujjoji masu ƙarfi, babu ko shakka duk malaman sunna sun yarda da wannan. Amma wannan dalili na biyu sai mu karanta. Ya ce wa ƙala Allahu fi Yasin, Allah Maɗaukaki ya yi magana a suratu Yasin. Da wannan shine na biyu, Yasin wal Qur'anil Hakim, al-ayat, wato waɗannan ayoyi guda biyu da suka zo a farkon sura. To sai ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana Yasin, malaman tafsiri fahimtar su ta saba game da ma'anar Yasin. Amma in ka lura da ya magana akan wancan rantsuwa ya ce ittafaqal mufassiruna, duk malaman tafsiri sun yi ittifaki. Kaga ya nuna maka alqadi ya masani ne na gaske kuma mai adalci. Saboda haka da ya tashi bayyana darajar manzon Allah sai kawo hujja ta farko babu saɓani. Kaga ita ce hujja, inda ma ya tsaya haka da ya isa, domin babu ko shakka wannan ayat ta isa mai hankali ya gane darajar manzon Allah. A ce Allah ya yi rantsuwa da Annabi Muhammad shi kadai, ba a taɓa samun ɗan adam da Allah ya rantse da shi ba in ba manzon Allah ba. Wannan ya isa. To amma duk da haka sai ya ce akwai wasu guraren ma a cikin Alkur'ani, sai ya kawo na biyu. Wannan na biyun sai ya nuna wato ba a samu ittifaki ba. Ikhtalafa mufassiruna, malaman tafsiri fahimtar su ta saba fi ma'ana Yasin, game da ma'anar Yasin ala aqwalin, akan fahimtoci. An samu fahimta daban-daban, shine aqwal. An samu kauli daban-daban game da ma'anar Yasin. Sai ce fahaka Abu Muhammadin Makiyu, Abu Muhammadin Makiyun, mun yi magana a kansa a darasi da ya wuce. Ana kiransa Makiyu bin Abi Talib al-Qayrawan, Makiyu bin Abi Talib al-Qayrawan. Mun ce shine almajirin Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani wanda ya rubuta littafin Risala, wanda ya rubuta littafin Risala, mutanen Qayrawan, wani birni a ƙasar Tunisia, shekararsa 1008 rabuwansa da duniya. Amma ba shakka wannan malami ya samu shahara ta wajen ilimi. To shi wannan malamin ya ba da labari annahu ruwiya anin nabi, ya ce an ruwaito daga Annabi Muhammad annahu qala, Annabi Muhammad ya ce, an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce li inda rabbi asharatu asma'in, ina da sunaye 10 a wajen Allah mahalicci na. Wa zakara min ha, daga cikin sunayen sai Annabi ya ce anna Taha wa Yasin ismani lahu, da Taha da Yasin sunaye ne ga Annabi Muhammad. Kaga an samu, kaga nan da zaran masanin hadisi ya ce maka ruwiya, inda kana karanta littafi, malamin hadisi in ya san hadisi sai ya ce ruwiya, to maganar ba ta da asali. Saboda ya ce an ruwaito, don inda tana da asali zai ce wane ya ruwaito, zai ce an ruwaito. Kuma kaga Alqadi Iyad ba shakka yana da ilimin hadisi, saboda yayi ta'liqi ma Sahihu Muslim. Wato abin da ya ce aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana da sunaye guda 10 a wajen Allah. Li inda rabbi asharatu asma'a, zakara minha, daga cikinsu sai ya ambata akwai Taha, akwai Yasin. Kaga kenan idan ka ce Taha sura guda, wannan suran sunan Annabi Muhammad ne. Idan ka ce Yasin, shi ma sunan Annabi Muhammad ne. Ashe kaga kenan idan aka ce Allah ya rantse da Annabi Muhammad a suratul Hijri, to waɗancan kuma sun zo ne a farkon sura. Taha ina rantsuwa da Muhammad kenan, Yasin ina rantsuwa da Muhammad kenan. Kaga kenan ashe wuraren da Allah ya rantse da Annabi Muhammad ba biyu ba ne. Wa haka Abu Abdurrahman As-Sulami, sai ya ce kuma Abu Abdurrahman As-Sulami ya ba da labari. Shi Abu Abdurrahman As-Sulami sunan shi Abdullah bin Habibin Al-Kufi, babansa ma sahabin manzon Allah ne, min auladis sahaba, kuma an haife shi Annabi yana da rai.
Amma tun da bai ga manzon Allah ba, ba a sanya shi a cikin sahabbai. Yana daga cikin tabi'ai, Abu Abdurrahman As-Sulami. To sai ya ba da labari an Ja'farin Sadiqi, daga jikan Annabi Muhammad, jikan manzon Allah da ake kiransa Ja'faru Sadiq, annahu arada, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa fassara wannan ayat da cewa annahu arada ya sayyidu, ya shugaba, wato shine kamar Yasin. Idan aka ce Yasin, ya sayyidu, ya shugaba, mukhatabatan li nabiyhi, alhali kuma Allah yana magana ne da Annabi Muhammad. Kaga Allah ya girmama Annabi. Saboda haka a nan idan aka ce Yasin, kira ne ake game da sunan manzon Allah. Wa yake da wannan fahimta? Jikan Annabi Muhammad wanda ake kiransu Ja'faru Sadiq, Allah ya kara masa rahma. To wannan an samu wannan fahimta. Sai ya ce na uku, wa Ibn Abbas, an samu kuma fassarar Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce Yasin ma'anarta ya insan, ya kai mutum. To amma ba kowane mutum ake nufi ba. Abdullahi ibn Abbas ya ce arada Muhammadan, shi an Allah yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala Abdullahi ibn Abbas sai ya ce huwa qasamun, wannan rantsuwa ce, wa huwa min asma'illahi, kuma yana daga sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce yana daga cikin sunayen Allah ta'ala. To sannan sai ce wa qala Zajjaj, al-Imam Zajjaj, yanzu ya gangaro ƙasa ya mana bayanin sahabbai, tabi'ai, an gangaro kuma zamanin malaman farko. Al-Imam Zajjaj shine Ibrahim bin Muhammad, yana daga cikin masana na farko, yana da littafin da ya rubuta da ake kiransa Ma'anil Qur'an. Ya rasu a hijira ta 311, shekaransa 1134 rabuwansa da duniya. To shi wannan malami al-Imam Zajjaj, in kana karanta littafan tauhidi zaka riga ganin sunayen shi, domin masanin sunayen Allah ne, masanin larabci kuma masanin alkur'ani. Don haka yana daga cikin mutanen da suka fara fassara kalmomin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma fassara ingantacciya. Saboda ka yasa inda za ka samu littafin sa Ma'anil Qur'an, babu shakka littafi ne mai albarka. Shi kuma al-Imam Zajjaj ya ce ƙila ma'anahu, an ce ma'anar Yasin ya Muhammad, wakila aka ce ma'anar Yasin ya rajul, ya kai mutum. Kaga a can aka ce ya insan, wakila kuma aka ce ya insan, da ya rajul da ya insan duk ma'anarsu guda. Ya ka ce ya kai ya rajul, ya kai mutum, ya insan, ya kai dan adam, duk ma'anarsu guda ne. To sai sake komawa sama, ya sake haurawa don yana so ya ba mu bayani game da Ibn al-Hanafiya. Ya ce wa an Ibn al-Hanafiya. Ibn al-Hanafiya shine yaron Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Ibn al-Hanafiya, kaga Sayyiduna Ali yana da wasu yara, kuma ana cewa shi wannan yaron nasa da ake kira Abul Qasim, ana kiran shi Abu Abdullah Muhammad bin al-Imam Ali. Sayyiduna Ali yaron da ya fara yi ma Annabi takwara da shi kenan, da ya samu haihuwa sai ya kira shi Muhammad, shi ne ake kira Muhammad ibn al-Hanafiya. Kuma an ce Sayyiduna Ali ya fi kusantar wannan yaron akan ma kusancin da yake da shi ga Al-Hassan da Al-Husayn. Don haka yaron ya fi sanin sirrin Sayyiduna Ali akan duka sauran yaran shi. Muhammad bin al-Hanafiya ya haifi yara kuma waɗanda su ma sun shahara da ilimi. To shi jikan Annabi Muhammad, jikan Sayyiduna Ali, dan Sayyiduna Ali, dan Sayyiduna Ali, tunda ba Fatima ce ta haife shi ba, shi Muhammad ibn al-Hanafiya dama mahaifiyarsa ana jingina shi gare ta. Yace Yasin, ma'anar Yasin ya Muhammad. To sai ya ɗauko kuma maganar wani tabi'i wanda ake kiransa Ka'ab bin Mati'in al-Himyari al-Yamani, shine ake kira Ka'abul Ahbar. Ka'abul Ahbar da can ba Yahude ne, ya musulunta a bayan rasuwar Annabi Muhammad, mutumin Yaman, daga Yaman ya tashi ya dawo Madina, ya iso Madina a lokacin Sayyidina Umar shine halifa. Saboda haka masanin attaura ne, sai zamanto yana karantar da attaura Ga sahabbai ya gaya musu ai a cikin Attaura an ce kaza da kaza, su kuma suna karantar da shi Alqur'ani da hadisan manzon Allah, sai ya zama ya samu karatu. Don haka za ka riga ganin cewa an Ka'abil Ahbari, Ka'abul Ahbar, akasari labarin Banu Isra'ila da ya shigo cikin hadisi ta hanyar sa ne, kamar su Abdullahi bin Amrin wanda sahabi ne amma yana ɗaukar labaransa yana ruwaitowa. Haka na Abdullahi bin Abbas, gashi sahabi ne amma za ka je yana ba da labarin Banu Isra'il. Don haka yasa za ka samu a littafin tafsiri za ka ga an ciro maganganu waɗanda suke cikin Attaura an kawo su cikin Alkur'ani ta dalilin shi wannan malami Ka'abul Ahbar. Amma babu shakka malami ne da ya shahara da ilimi hatta ta gefen hadisan Annabi Muhammad. Ya ce Yasin ƙasamun aqsama Allah ta'ala bihi, rantsuwa ce da Allah Maɗaukaki ya yi ƙabla an ya khluqa sama'a wal arda, kafin ya halicci sama da ƙasa, bi alfai amin, da shekara 2000. To ka ji magana da ka ji ka san daga littafin Ahlul Kitabi ne, dan irin wannan magana da wuya a samu hadisi daga manzon Allah. Kafin a halicci duniya da shekara 2000 Allah ya rantse ya ce ya Muhammadu innaka laminal mursalina, ya kai Muhammad lalle kana cikin manzanni. Wato shine Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Saboda ka Allah ya yi rantsuwa ne da Annabi Muhammad tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 2000. Wannan ba shi da hujja ta hadisi ingantacce daga manzon Allah, babu hadisi daga manzon Allah. Saboda haka labarin Banu Isra'ila ne, shine ake in kaje an ce Isra'iliya, to irin wannan shine za a ɗauko magana daga littafin Banu Isra'il a sa shi a cikin littafin musulunci, wani kuma in ya ji sai ya zauna a kai, alhali maganar ba ta da asali. To duk wannan bayani da muka yi akan fassarar Yasin ne, me gaskiya? Sai mu koma bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Kamar yadda nace, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafin da ya rubuta akan rantsuwan Alqur'ani, sunansa At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an. To idan ka ɗauki wannan littafin za domin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya bai kyala ƙarya, duk abin da ya zama ƙarya ne ba zai bar shi ba. Duk fahimtar da ta zama ba daidai ba ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya zai bayyana, baya boyewa. Saboda haka yasa littafansa suke da albarka, Allah ya mishi rahama. A wannan littafin da ya rubuta At-Tibyan fi Aqsamil Qur'an, kaga a littafin yayi magana akan wancan rantsuwa na Suratul Hijri. Babu wani mutum a tarihin musulunci wanda ya musanta cewa Allah ya rantse ne da Annabi Muhammad. To da ya zo magana akan Yasin sai ya ce ai abin da Allah ya faɗa, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Was sahih, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce magana da ta inganta, anna Yasin, cewar Allah maɗaukaki Yasin bi manzilati Hamim, yana daidai da inda Allah ya ce Hamim alif lam mim, ma'ana su guda, babin su guda, matsayin su guda. Laysat asma'an min asma'in nabiyyi. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ba sunayen wani ba ne kuma ba sa cikin sunayen manzon Allah. To wannan shine gaskiyar magana. Yasin ba ta cikin sunayen Annabi Muhammad, wajibi ne mu sani. Ai shi yasa shi da kansa Alqadi Iyad da ya kawo maganar ya gaya mana gaskiya, ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'ana Yasin ala aqwalin, wanda can gaba zaka ga abin da ya bayani akai. Amma a nan da shi da kansa ya nuna cewar Yasin baya cikin sunayen manzon Allah. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce aqsama subhanahu bi kitabihi, abin da Allah yayi rantsuwa ne da Alqur'ani ala sidqi rasulihi, akan cewa manzo da ya aiko Annabi Muhammad mai gaskiya ne, wa sihhati nubuwatihi, annabcinsa gaskiya ne, wa risalatihi, manzancinsa gaskiya ne. Shine Allah ya rantse da Alqur'ani akan cewar Annabi Muhammad gaskiya ne, annabcinsa gaskiya ne, manzancinsa gaskiya ne. Sai ya ce a nan ai ba sai an ce an rantse da annabi ba. Ta'ammal qadaral muqsama bihi, Ka lura da wanda darajar abin da aka rantse da shi, wal muqsama alaihi, da kuma abin da aka yi rantsuwa a kan shi. Babu ko shakka Allah yana magana ne da Annabi Muhammad a farkon surata Yasin. Yace Yasin wal Qur'anil Hakim, sai aka ce me? Innaka. Ana magana da waye? Da Annabi Muhammad. Kaga kenan Allah ya rantse da Alqur'ani, sai ya ce kai Muhammad laminal mursalina, wallahi kana cikin manzannin Allah. Ai a nan kawai maganar ma ta nuna maka darajar manzon Allah. Ko da ba a rantse da Annabi Muhammad shi kansa ba, ai an rantse da Alƙur'ani a farkon sura. Sai aka ce me yasa Allah ya rantse da Alƙur'ani? Sai Allah ya ce na rantse da Alƙur'ani da don in tabbatar kai kana cikin manzannin Allah. Bayi ga cewar kana cikin manzannin Allah, ala siratin mustaqim, kana kan tafarki madaidaici. In ka dubi Alƙur'ani zaka ga annabawan da Allah ya musu fada, har ma wani ana cewa kar kai koyi da shi, wala takun ka sahibil huti. Amma shi Annabi Muhammad ka ji fa sai da Allah ya rantse ya ce kana cikin manzanni, ala siratin mustaqim, kuma kana tafarki madaidaici. Saboda haka sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce ai ba sai mun ce Allah ya rantse da Annabi Muhammad darajarsa za ta bayyana a farkon suratu Yasin ba, darajar ta bayyana. Fayanbagi an naktasir ala ma sabata lin nabiyyi min al-asma'in nabawiyya ash-sharifa. Saboda haka abin da ya kamata, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce mu takaita, mu riƙe sunaye waɗanda sun tabbata ingantattu na manzon Allah, ba sai mu roro sunayen da babu hujja a kansu ba. Mu riƙe sunayen da suka inganta daga bakin manzon Allah. Ya ce la siyama wa qad nassal ulama, bare ma magabatanmu sun tabbatar, kamar daga cikinsu akwai al'imamu Malik, Imamu daril hijira, Allah ya mishi rahama. Al'imamu Malik ya tabbata ala karahati tasmiya, ya ce babu kyau ka yi ma yaronka suna Taha, Yasin, babu kyau, ji al'imamu Malik. Saboda da farko dai babu hujjan cewa sunayen Annabi Muhammad ne, wannan babu hujjansa. Na biyu, ai sashin Alkur'ani ne wa asma'i suwar, saboda ka mutum ya ɗauko suna na wata sura ya sa ma ɗan shi. Saboda ka zaka ji ana kiran mace Lantana, ina ga ko sun ɗauko daga lantana lulbirra. Ta ai bai ma kamata a sa mutum Lantana lulbirra ya zama suna mai kyau ba, saboda an ce ba za ku taɓa samun shaidan ƙwarai ba, to sai ka mai da shi ya zama suna. To sannan zaka ga mutane suna saka sunaye na surori, wani zaka ji an kira ɗansa Alhamdu, saboda ai farkon Fatiha ne, yana son ɗansa ya albarka. Al-Imamu Malik ya ce duk wata kalma Alƙur'ani ka ɗauko ta ka sa a matsayin suna, wannan ba daidai ba ne. To ba nan kaɗai ba, Ibn al-Qayyim Jauziya akwai littafin da ya rubuta akan suna, yanda ake suna a sunnar Annabi Muhammad. Shi ma yana daga cikin littafai masu albarka wanda ba a rubuta irinsu a tarihi ba, daga kansa aka fara samu. Littafin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, shafi na 127, yana magana akan sunayen da bai kamata mutum ya sama ɗansa ba. Yace wa mimma yumna'u minhu, daga cikin sunayen da ya kamata a hana, at-tasmiyatu bi asma'il Qur'an wa suwarihi, shine mutum ya ɗauko sunaye daga Alqur'ani ko suran Alqur'ani. Kamar misali mutum ya ɗansa suna Taha da Yasin da Hamim. Wa qad nassa Malikun ala karahati tasmiya bi Yasin da karhu Suhaili. Yana cewa babu shakka an samu labari al-Imamu Malik ya ce ba daidai ba ne mutum ya sa ɗansa suna Yasin. Sai ya ce wa amma ma yadhkuruhu al-awamu, amma idan ka ji jahilai suna yayatawa, kaga a nan sai Ibn Qayyim Jawziya ya kira masu yadda da hakan wai al-awam ne. Yasin, Taha min asma'in nabi. In ka ji mutum ya ce maka Yasin sunan annabi ne, Taha sunan annabi ne, Ibn Qayyim Jawziya ya ce fa gairu sahihin, ba gaskiya ba ne. Laisa dhalika fi hadisin sahihin wala hasanin wala mursalin wala atharin an sahibin. Ba hadisin da ya inganta, ba hadisi mai kyau, kai ko hadisi mara kyau din ma babu. Babu hadisi mursal, Wanda aka ko wani labari da aka samu daga sahabin manzon Allah. To idan muka dawo, me ake nufi da Yasin? Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ai waɗannan su ake nufi da al-huruf, haruffan da Allah ya kawo a farkon surori, kamar inda Allah ya ce alif lam mim ha mim alif lam ra wa nahawha. Waɗannan kalmomi ne da Allah ya fara surorin alqur'ani da su. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim Jawziya, sai Bakar Abu Zaidin, wani malami wanda shi ma ya rasu daga cikin manyan malaman Saudiya, yana da nasa littafi da ake kira Mu'jamul Manahil Lafaziyya, wanda shi ma yana da alaka da abin da ya shafi sunaye. Ya ɗauko maganar Ibn Qayyim Jawziya ya saka, ina shafi na 350, sai ce inna dhikrahuma laysa fil marfu'i. Idan ka nemi hadisi, wai ina aka samu cewar Yasin da Taha suna cikin sunayen annabi? Sai ce ba hadisi marfu zuwa ga manzon Allah. Wa inna ma min kalami Abi Ja'far, an dai samu ta maganar wani daga cikin jikokin manzon Allah. Summa hadal hadisi da'ifun, thumma hadal hadisu da'ifun. Yace sannan hadisin ma da aka ruwaito cewa Abu Ja'far ya fassara, ya ce da Yasin da Taha suna cikin sunayen annabi, ya ce wannan hadisin ma yana da rauni. Saboda haka yasa Ibn Qayyim Jawziya yake cewa wala afarin, wala afarin sahihun. Ko da labari ne ka samu aka ce wani malami ya taba faɗa, za ka samu labarin bai inganta ba. Saboda haka cewar Yasin da Taha suna cikin sunayen manzo Allah ba gaskiya ba ne. Waɗannan haruffa Yasin ana kiransu al-huruful muqatta'a, haruffa da suka zo a rarrabe ba a haɗa su ba. Kuma abin da ya inganta, wanda shine zaka samu a fatawar lajna, mujallal na 4 shafin 144, malamai suke cewa arrajihu annaha dhukirat hadhihi al-huruf fi awwali suwar. Me yasa Allah ya kawo su a farkon surori, kamar alif lam mim, kamar nun qaf da sauransu? Allah ya kawo ne bayanan li'ijazil qur'ani, saboda Allah ya bayyana mana cewa alqur'ani ya gagari dan adam. Saboda haka sai Allah ya sa wasu harafi a farkon sura, ga yamin me ma'anansu, babu wanda ya sani sai Allah. Saboda haka yasa baka isa ka ce ka san alqur'ani ciki da bayan shi ba, wane kai? Ka dai samu ilimin da ka samu kurum. Wa annal khalqa ajizuna an mu'aradatihi bi mislihi. Kamar Allah yana cewa ai kuna magana ne da alphabet, haruffa, da haruffa kuke magana, ina ce su ne alif da lam da mim. To na tsara nawa littafin, kuma ku haɗa alif da lam lamin da sauransu, ku tsara naku mu gani ko zai irin nawa. Shine Allah yake nufi, ba za ku iya ba. Wannan shine hikimar da ta sa Allah madaukake ya sanya su, allati yatakhatabuna biha. Wa hadha huwa alladhi nasarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar, shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar. Wa qad tawaqqafa fi tafsir hadhihi al-aya wa ghayriha min al-huruf al-muqatta'a jam'un min al-ulama. In ka ɗauko Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, idan an kawo waɗannan haruffan sai su ce banda Allah babu wanda ya san ma'anarsu. Min as-sahabati wat tabi'ina wa atba'ihim, sahabban annabi, tabi'ai, tabi'in tabi'ai, lam yasbut anin nabi annahu fassaraha. Ba inda aka samu cewa annabi ya taba fassara waɗannan harufa da suke zuwa a farkon sura. Fa yustahsan an naqul, dan haka abin da ya kamata duk sa'ilin da zaka kana fassara alqur'ani, idan ka iso Yasin sai ka ce Allahu a'lamu bil muradi minhu, Allah shi ya fi sanin me yake nufi. Idan kuwa ka fassara to ka shiga haɗari. Za ka ga akwai waɗanda ke ƙoƙarin fassarawa menene Yasin, menene Taha, menene alif lam mim. Shi yana ganin akwai wani ilimin da zai iya samu. Inda akwai ilimin da za ka iya samu akan alƙur'ani, wallahi da annabi ya bayyana. Idan ko annabi bai bayyana ba, kace za ka samu alƙur'ani akan ilimi akan alƙur'ani, wannan ilimin na shaiɗan ne, babu ko shakka. Don da ilimin Allah ne, babu shakka annabi Muhammad da ya zo da alƙur'ani da shi zai faɗa. In ka dubi littafin Ibn Hazmi, Akwai littafinsa da ake kira Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam. Ibn Hazm shi ma ya daɗe da rasuwa, shekararsa 989 rabuwansa da duniya. A wannan littafin Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, a mujallar na 4 shafin 124, ya ce fa haramun ala kulli muslimin, haramun ne ga kowane musulmi an ya tuluba ma'anil hurufil muqatta'a, ya nemi sanin ma'anar waɗannan harufa fi awa'il suwar. Haramun ne musulmi ya nemi saninsu, neman sanin ma haramun ne, domin idan annabi ya bari sahabbansa khulafa'ur rashiduna gaba ɗaya babu wanda ya fassara. Duk wanda ya iso zai ce maka Allah shi ya barau kansa sani. To kai yanzu in kana so ka sani, ta ina za ka sani? To mu karasa. To yanzu za mu yi bayanin, za mu ji abin da Alƙadu Iyadu yake cewa. Alƙadu Iyadu ya ce fa in ƙuddira, kaga kenan ya yarda hadisi bai inganta ba, Allah ya mishi rahama. Idan aka ƙaddara annahu min asma'ihi, suna cikin sunayen annabi, in an ƙaddara, kaga shi kansa ya sani ba sa cikin sunayen manzon Allah, Yasin da Taha ba su inganta ba. Sai ya ce wa sahha fihi, kuma ya inganta annahu qasamun, cewa rantsuwa ne Allah yayi, kana fihi min at-ta'zimi ma taqaddama. To babu shakka an samu girmamawa da Allah yayi wa annabi Muhammad, bayanin da ya riga ya gabata. Wa yu'akkadu fihi, abin da zai ƙarfafa wannan, alqasam ataful qasam al-akhari alayhi, abin da zai ƙarfafa wannan rantsuwan, saboda an samu wata rantsuwa ta biyu. Rantsuwa ta biyu ita ce wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da alqur'ani mai hikima. Wa in kana bi ma'anan nida'i, idan muka kaddara kuma kira akai, domin in ka lura da fassarorin da ya gabatar, wasu na cewa ya insan ko ya Muhammad, to kaga nan ba rantsuwa ba ne, ai kira ne ko? Sai ce in muka kaddara a matsayin kira, faqad jaa qasamun akhar ba'dahu, to ai an samu wata rantsuwar a bayan wannan kiran. Saboda haka idan aka ce Yasin ya Muhammad, kaga ya Muhammad ai ba rantsuwa ba ne, amma me ya zo bayan rantsuwan? Wal qur'anil Hakim, ina rantsuwa da alqur'ani. To kaga an samu rantsuwa a bayan kiran manzon Allah. Me yasa aka yi? Sai aka ce innaka laminal mursalin, shine sai ya ce li tahqiqi risalatihi, ashe an yi rantsuwan ne saboda a tabbatar da manzancin annabi Muhammad. Wa shahadati bi hidayatihi, za a ba da shaidar cewa annabi Muhammad akan shiriya yake. Aqsama Allah ta'ala bismihi, saboda haka sai Allah ya rantsuwa da sunan shi, wa kitabihi, ya rantsuwa da littafin alqur'ani. Sai ya ce innahu laminal mursalin, lallai shi Muhammad yana cikin manzannin Allah, bi wahyihi ila ibadihi, ta wahayi da yayi zuwa ga bayinsa, ta isar da wahayi da annabi yake zuwa ga bayi. Wa ala siratin mustaqim, kuma Allah ya tabbatar annabi Muhammad yana kan tafarki madaidaici min imanihi, ko abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ai tariqin la i'wijaja fihi, wato annabi yana kan wata hanya wanda babu karkata a cikinta, wala udula anil haqqi, kuma babu kauce ma gaskiya. To sai kawo magana ta ƙarshe ya ce qalan naqashu, al-imam an-naqash sunansa Muhammad bin al-Hasan al-Mawsili, almajirin Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima kuwa babban malamin hadisi ne. Idan ana maganan littafai ingantattu, in an ce Sahih Bukhari, Sahih Muslim, zaka ji an ce Sahihu Ibn Khuzaima. To almajirin Ibn Khuzaima ne, kuma malamin al-Imam Daraqutni, wanda dukkan su masana hadisi ne. Ya rubuta littafi da ake kira Shifa'u Suduri fi Tafsiri. Yana da littafi da yake ishara game da yake fassara kalmomin Alqur'ani, Garibul Qur'an. Dama waɗanda suka rubuta irin wannan suna da yawa a tarihi. An ce yana da littafin tafsiri wanda yake da mujalladi guda 40. Tafsiri ne amma ya samu mujalladi guda 40, amma tafsirin ya bata saboda tafsirin ya makare shi da maganganu waɗanda ba su da inganci. Dama abin da ke sa littafi albarka shine zama gaskiya na ciki.
Ya rasu a hijira ta 351, shekara 1094 da suka wuce. To kaga masanin Alkur'ani ne babu shakka. Al-imamun Naqash ga abin da ya ce: lam yuqsimi Allah ta'ala, lam yuqsimi Allah ta'ala, Allah bai taɓa rantsuwa ba, li ahadin min anbiya'ihi, ga wani daga cikin annabawansa, bir risalati fi kitabihi, game da manzanci da ya zo a cikin littafinsa, illa lahu, sai dai ga manzon Allah. Wa fihi min ta'zimihi, sai ce to babu shakka wannan yana nuna girmamawan Allah ga annabi Muhammad, wa tamjidihi, wato da kambama al'amarin annabi, ala ta'wilin man qala annahu ya sayyidu ma fihi. Idan zaka fassara ga daga cikin fassarorin da malamai suka yi na baya, kamar da akwai wanda yake cewa idan aka ce Yasin, kamar ya sayyidu, ya kai shugaba. To wannan in ka ɗauke shi a haka ma ai girmamawa ne ga manzon Allah, ko da ba a ɗauka rantsuwa ba ne. Domin idan ka ɗauka ya sayyidu, wannan kira ne, ba rantsuwa ba ce. To ko da ba rantsuwa ba ce, girmamawa ne. Wa qad qala, kuma bare ma ai annabi Muhammad ya taɓa cewa ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban ‘yan adam. Manzon Allah ya faɗi wannan, sai ya ce wala fakara, kuma ba na faɗa ba ne saboda alfahari. Manzon Allah ya taɓa faɗin wannan. Annabi ya ce ni ne shugaban ‘yan adam, kuma ban faɗa muku dan alfahari ba. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Sunan Ibn Majah, ya zo ta hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma sannan akwai riwayar al-Imam al-Hakim wanda ya kawo ta hadisin Jabir bin Abdullah. To sannan akwai hadisin Ubadah bin Samit, wanda shi ma yana cikin al-Mustadrak. Annabi yana cewa ana sayyidun nasi, maimakon ana sayyidu waladi ibni adam, waladi adama, ana sayyidu waladi adama, sai ce ana sayyidun nasi, ni ne shugaban mutane yawmal qiyama. To sai annabi ya ce wala fakara, kuma ba alfahari ba ne. Bari in gaya muku, saboda bayanin da zan yi shi yasa nake nuna muku ai ya zama dole annabi ya faɗa. Don me? Saboda Allah ya masa umarni, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, ka gaya wa mutane ni'imar da Allah ya maka. Daga cikin mafi girman ni'imar da Allah ya ma annabi Muhammad, babu shakka akwai ceto a ranar tashin kiyama. To annabi yana so ya maganan ceton, shine sai ya fara ce musu ni ne shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama, ban gaya muku don alfahari ba, sai don ku samu wani ilimin da ba ku da shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.